Your mom has gone.
What? Mommy.
It's okay. It's okay.
Duk daƙiƙar da ta wuce, ta wuce kenan. Haka zalika dukkanin ranakun da suka shuɗe sun tafi kenan, ba za su dawo ba. Amma sai dai lokutan da aka yi amfani da su wajen neman ilimin hanyar cimma burin rayuwa ba sa shuɗewa. A Jami'ar Skyline University Nigeria, mun shahara wajen bayar da ilimi cikin hikima da kuma koyawa ɗalibai hanyar dogaro da kai. Hanzarta neman gurbin karatu a Skyline University Nigeria a yau domin samun ingantaccen horon da za ku zama masu ba da aikin yi maimakon neman aiki. Skyline University Nigeria. Asasa ilimi, dogaro da kai da kuma karatu mafi inganci. Kuna buƙatar ƙawata gidajenku da labule mafi kyawu da kuma nagarta? Shin kuna da labarin manyan kantinan MN Mai Tasa? Wato gidan labule Interior Deco da kuma Motive Furnitures. Za ku samu labulaye iri daban-daban a cikin kantinan MN Mai Tasa da ke cikin kasuwar Kantin Kwari ko kuma Motive Furnitures a kan titin Ahmadu Bello Way cikin birnin Kano domin yin sari ko kuma sayan na gida. Za ku iya samun shagunanmu a jihar Bauchi da kuma Sokoto birnin Shehu. Ko kuma ku kira lambobin waya kamar haka. Sai kun zo.
Wallahi kun bani kunya. A lokacin da jam'iyyarmu take cikin garari na rashin ɗanta, sa'annan a zo a same ku in kuna hayaniya. Haba.
In kai ya yi haƙuri.
A yau ne fa muka wayi gari muka samu labarin in cewa amma Sanato Tasi'u Madugu kisan gilla. To wallahi ba za mu yadda ba. Wallahi ba za mu yadda ba. Duk iya binciken da za a yi, sai an yi bincike an gano ko su waye suke da hannu a wannan aika-aika. Wallahi kuwa. Domin kan ba za mu yadda ba. Amma Allah na tuba. Wallahi Fati Ciyama, ba ka da kyau.
Haba Alhaji, kamar baka san halin mutumin naka ba. Wannan ai ƙaramin aiki ne tare da shi.
Ai, it is a matter of politics. Kira ɗaya, just kira ɗaya, shikenan.
Amma wanne garanti kake da shi a wannan abun ba zai dawo gurinmu ba?
A'a, distinguished senator, Kana ban mamaki. Yanzu kai baka ji sabon labari akai ba akan wannan batun?
Na gani, na ji.
To shine kuma kake wani tambaya akan wannan batun? Ai 'yan sanda, as far as they are concerned, sun riga sun damƙe wanda suke zargi ya wannan kisan, wanda ya kashe Sanato Tasiu Madugu. Case closed. Shi kenan.
Gaskiya ne.
To amma fa yallaɓai, Hausawa sun yi gaskiya. Idan baka iya kama ɓarawo ba, labudda ɓarawo zai kama ka. Dubi dai wannan kes ɗin.
Sanato Umar Sanda ɗan dagaji ne a siyasa. Gara mu koya mar hankali, mu koya mar yadda ake siyasa.
To yallaɓai, idan ban da Sanata Umar ɗan dagaji ne, ka fito fili kake ambata barazana da rayuwar wani.
Gaskiya ba, da kunne na na ji yana rantsuwa a rediyo sai ya ga bayan Alhaji Tasiu Sanata Madu.
Ai da wannan rikodin ɗin suka yi amfani suka damƙe shi da cewar shi ya kashe shi, babu wani zargi kawai.
To bari in gaya muku, to nasa ya ƙare. Siyasarsa full stop. Ka gane? An sa full stop. Ta ruga cikin kiyama muka jefa ta.
Siyasa a garin nan ba za ta yiwu ba in babu ku. A ƙasar nan.
Shikenan, muna sauraron mai wani hali irin nasa.
Musa, ka daure ka ci abincin nan please. Mama ta ce in matsa maka ka ci abincin nan, idan har baka ci abincin nan ba ni za ta yi wa faɗa. Don Allah Musa, kaga, ka mai da komai ba komai ba. Ka ci gaba da yi wa mama addu'a kamar yadda nake mata.
Mufida, ba za ki gane ba. Duk lokacin da tunanin mama ya faɗo min, sai in rasa me yake min daɗi.
Musa, ya za ka ce min ba zan gane halin da kake ciki ba bayan an san cewa mama uwar kowa ce har da ni? Eh? Ni abin da ya kamace ta yanzu kawai shine addu'a.
Mufida, a koyaushe idan na tashi daga bacci, babu abin da nake tunani illa in ga mama. A kullum idan na tashi daga bacci, babu abin da idona yake so ya gani Mufida, illa in ga mama. Mufida, a koda yaushe idan ina zaune idan na tashi, babu abin da nake tsammani illa in ji kiran mama. Mufida, ki gaya min ta yaya kike so hankalina ya kwanta don Allah.
Musa, kuka bai kamace ka ba. Ba shine abin yi ba, abin da ya kamata ka yi wa mama shine addu'a. Kuma ka yi ƙoƙari ka cika mata burikanta da take so. Yanzu dai don Allah ka yi haƙuri, yanzu a bar maganar nan, ka yi haƙuri, ka daure ka ci abinci, ka ji?
My dear Tani, what a pleasant surprise. Huh?
Wallahi mijin yawa sam kai baka girma.
Tuni an ƙi a girma ɗin. Ai inda Tani a gari, mijin yawa ba zai girma ba har abada. Wannan irin surprise visit babu notice?
Ka san dai zomo ba ta zuwa kasuwa don banza.
To Allah ya sa alkhairi ne ya kai wannan zoman wannan kasuwa.
Na zo ne a bani kasona na deal da aka yi ta mutuwar Tasiu Madugu.
Wai ke, me yake damun ki ne? Me yasa kika Cika biyewa irin wayannan zantuttuka marasa ma'ana? Eh? Menene haka?
Mijin yawa, ai kai zaman lafiyan kake so, shi yasa kuka yi abunku kuka cire ni a sabgar, ko?
Ke, ni fa har yanzu nan fa ban gane abin da kike faɗi ba.
Wait. Ni za ka lulluɓa? Ka san cewa na san komai. Ba na kwai sai da ɗan zakara. Na san duk kutungwilar da kuke shiryawa. Da ɗan talikin nan ya mutu, har na ji cewa Senator Sanda is one of the suspects. Na ce lalle akwai wani abu.
Duba. What I want with you is zauna zauna mu yi magana ta fahimta.
Ni ba zama ne ya kawo ni ba. Ai kunne ne yake ji. Ka faɗa duk abin da kake so ka faɗa.
To me kike so?
Ba babban matsala ba ne. 500 million kawai nake buƙata.
Ke wa me yasa kika cika son kuɗi ne? Please, just tell me. Me zaki da kuɗi?
Wani gidan mai ne aka yi min talla. Shine nake so na siya.
Ah, if that, I will be very glad na contributing. Bari zan baki. Kar ki damu. Kar ki damu. Yawwa. Haba. Ki ɗan ma murmushi mana. Look, look. Ai ko da ma ya ne, na ce zan baki ko? Yawwa, ko ke fa? Eh? Har sun fara campaigning? That's very good. Eh, we'll give them what they want. A gaskiya, ka jira ka ga when we start ours, we will hit them below the belt.
A Jami'ar Skyline University Nigeria, mun shahara wajen bayar da ilimi cikin hikima da kuma koyawa ɗalibai hanyar dogaro da kai.
Mufida?
Hanzarta neman gurbin karatu a Skyline University Nigeria a yau domin samun
Mufida? Mufida?
Na'am, Dad.
ingantaccen horon da za ku zama masu ba da aikin yi maimakon neman aiki. Skyline University Nigeria. Asasa ilimi, dogaro da kai da kuma karatu mafi inganci.
Daddy, gani.
Wannan ba university ne da ke magana kai ba ne?
La, wallahi Daddy shi ne, wallahi shi ne. Shi Amira 'yar gidan Chief Judge, shi ta yi applying ma.
In the sky that Skyliners aspire to reach.
That any learning environment
That's excellent.
Wallahi.
requires the learners to learn by their experiences. That is what we call it as experiential.
Sorry, sorry for keeping you waiting.
So we provide them only opportunities to learn by hands-on experiences.
Wallahi, something crop up. Yes. I will call you later.
We give them enough practices.
Thank you. Yawwa.
We give them enough opportunities to think, opportunities to discuss, and also come out with some kind of suggestions or solutions all by themselves.